Wannan gari kamar yadda kuke gani shi ake kira Pompeii. Pompeii. Kamar yadda ɗan uwa Malam Albashir yake tambaya ta, shin wannan labari da ya gani a intanet gaskiya ne? To eh, gaskiya ne wannan labari na wannan gari. Abin da ya faru shine wannan gari kafin haihuwar Annabi Isa da kimanin, ko in ce bayan haihuwar Annabi Isa da shekara 79, domin an yi shi shekara ta 79, garin ya yi eruption. Wannan dutse da take hangowa can a nesa shi ake kira dutsen Vesuvius. Shi wannan dutsen na Vesuvius shine aman wuta ya lulluɓe wannan gari gabaki ɗaya har ya zama kufai. Kuma kamar yadda ka faɗa, shi wannan gari a wancan lokacin ba wani gari da ya kai shi ci gaba a duniya. Ana ganin sun ci gaba gine-gine da ainihin kayan jin daɗi, to sai kuma suka nutse a cikin ɓarna da ainihin neman mata, neman maza a kan titi, a hanya, ko'ina suna yin wannan abubuwa. Wasu malamai suna ganin cewa wannan alƙarya Allah ya ishara zuwa gare ta, wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'suna bayatan wa hum na'imuna, da Allah ya faɗa, ishara ce zuwa irin wannan garuruwa kamar su Pompeii, domin da daddare Allah ya kawo musu bala'in da wannan dutse aman wuta ya shafe garin da shi da wasu garuruwa ma guda biyu ko kuma da suke kewaye da shi. Yana kusa da garin Napoli a nan ƙasar Italy, kimanin kamar kilomita 4 ne, 5 zuwa 9 daga cikin birnin Napoli, ya danganta da ta inda ka tafi. Amma dai za ka hau jirgin ƙasa kamar kilomita 9 ne. In da za a ke ci hanya direct to ba zai wuce kilomita 5 ba. To wannan shine kuma wannan waje ne na ma'arufi sananne a ƙasar Italy. Kimanin mutane sama da miliyan 2 ne suke zuwa duk shekara ziyartar sa domin ganin abin da yake wajen. Kamar yadda na so na ba da tarihin a jere, to abin ba zai yi ba saboda lokaci. Shi wannan gari, saboda shuhurarsa da wannan ci gaba, sai ya zamana akwai, kaga dutsen can kamar yadda kuke hango shi, ina zooming ɗin shi, shine dutsen Vesuvius. Shine dutse mafi haɗari a duniya ta fuskar volcano. Yauwa, shine dutse mafi haɗari a duniya. Duk inda ka zaga daga cikin Napoli kana hango wannan dutsen. Duk inda ka zaga da Napoli da kewayenta da garuruwan, ko in ce yankin Campania. Lokacin da zai yi amai cikin shekara ta 79 ɗin, da ya aman wuta sai da ya zama duk kewayen yankin Campania an yi kwana da kwanaki garin rana ba a iya ganin ta yadda ya kamata saboda burkan ɗin da ya fitar. Ya fitar da ton ton trillions na toka wanda ya binne garin gabaki ɗaya cikin kimanin mita 6 na toka mai zafi wadda ta daskarar da mutanen garin. Ana ƙaddara mutanen garin da adadin kimanin mutum 1,500 zuwa 3,000. Haka ake ƙaddara su, duk suka ƙone suka daskare a cikin wannan gari da su da dabbobinsu, wanda har yanzu in ka zo akwai gawawwakinsu wanda ga su nan sun zama mutahajjirin, wato sun zama kamar dutse. Wasu za ka dinga hango ƙashinsu daga jiki, wasu kuma kana hango haƙoransu, ƙofarsu da makamantansu. Wannan gari yana da ban mamaki wanda in ka je za ka yi ta yawo a ciki, za ka ga layi, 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 layuka da kuma gine-gine masu ban sha'awa wanda an ce a shekara yau 2000 baya aka yi wannan ginin. To kamar yadda kuke gani, wannan wasu ne daga cikin mutane da suka daskare a ƙarƙashin wuta a wannan birni, kuma suna bacci galibi za ka ga su duk a kwakkwance suke. Akwai wanda suka fita da gudu suka nufi jiragen ruwa, su ma jirgin ainihin aman wutan ya bi su, domin da wutar ta fito daga cikin bakin dutsen sai da ta yi sama kimanin tafiya kilomita 40 a sama kafin ta fara zuba a ƙasa, kamar ya yi buri sannan ya dawo ƙasa. Don haka akwai wanda suna kwance ma ko motsawa ba su yi ba, ba su ma san me ke faruwa ba, sai dai suka zamo suka tashi, sai dai su ji su a lahira kawai. Wannan duk wurare ne da ake ɗakunan su aka sassaka su, wasu a nan wajen aka same su, waje kuma a cikin jiragen ruwa ma aka je aka ɗebo su a ƙarƙashin ruwa aka dawo da su ciki aka ajiye su suka zama wajen tarihi. To bayan garin ya nutse a ƙarƙashin ruwa, ka idan ka ga wasu wannan duk suna bacci ya abin ya ɗauke su, ainihin ka gan su ga iyaye ne wasu a wajen ma shimfiɗa suke. To haka wutar ta zo ta daskarar da su. To wannan gari kimanin shekara tun shekara ta 79 nan bayan haihuwar Annabi Isa, 79 AD kenan. Tun wannan lokacin da abin ya rufe su shi ba a sake gano garin ba sai bayan shekara 200 nan baya haka, kamar 18 wani abu haka, A nan lokacin aka gano garin. Shi ma dalilin gano garin shine wani mutum ne ya zo zai haƙa tunnel na rijiya, to sai ya fara haƙowa. Duk da dai akwai abubuwan a garinsu a wajen tarihi, akwai labarin su. Wannan duk tukwanensu ne da aka tattono, tukwanensu ne da kayan amfaninsu aka tono aka tare su waje guda. To ya zo haƙa wannan rijiya, to shine ya fara tono irin waɗannan kayan aiki da waye da sauransu, sai aka zo aka fara bincike. Shi wannan architect ne wanda ya zo zai yi aiki, ana cewa da shi Domenico Fontana. Shi ne ya zo a 1709, yana cikin haƙa haƙan nan sai ya gara gano, wato shine aka dinga haƙa. To har yanzu maganan nan da nake yi ba a gama gano wasu ɓangarorinsa ba, domin haƙura aka yi. An ce abin da aka tono kamar kaso 1 ne bisa uku na garin yanzu haka aka bar shi. Har yanzu ana tono abubuwa kamar da za ku gani a nan gaba. Ka gani wannan ma mutum ne gashi nan aka sa shi a cikin gilas ake ganin shi a cikin garin. In kuka lura za ku ga komai nasa kamar yana kwance ne yana bacci, saboda cikin ƙanƙanin lokaci zafin wutar ya zo ya ƙone su. Ga wani nan shi kuma yana takure. Yau za ku gan shi yana takure ba tare da ya motsa ba. Wuta ta gama daskarar da shi ko ya ji zafin ta ne ya takure waje guda, sai ta zo kuma ta daskarar da shi. Ga wani ma can yana kwance yana bacci. A wannan abin da zai baka sha'awa shine har yanzu wani ɓangare na za ka dinga iya gani. Kaga kamar yadda nake gaya muku, har yanzu ana yin excavations, ana tonowa. Wannan ɗalibai ne da masana da suke zuwa bincike a garin. Abin da zai burge ka shine za ka dinga ganin ɗalibai da maza da mata daga jami'o'i mabambanta na Italiya suna zuwa, daga wasu ƙasashen duniya ma ana ciro, kaga suna ciro su ɓangarori na tukwane da kayayyaki da sauransu. To haka suke wannan gari har yanzu haka. So wannan shine garin, ɗakunansu ne da gidajensu da ake ta faman wannan. To don haka har yanzu ana ci gaba da excavation. Akwai wurin da aka tsayar aka ce kawai iya nan a bar shi. To yanzu nan za ka ga ana yawo, ana kawai duba abubuwan da suke ɗakunan da aka iya ganowa ne ƙarƙashinsu da abin da ba a tona ba. To wannan shine garin. Kan ka lura za ka gari ne da tsari da layuka sosai da komai, ga zane-zanen gine-gine na ban sha'awa wanda yake ko a yanzu aka ce an yi su a gida to abu ne sha'awa ne, abu ne masu kyau, balle kuma shekara 2000 baya. Shi yasa Allah yake yawan isar mana da saƙo cewa a makkannahum fil ardi wa laqad makkannahum fi ma in makkannakum fi. Duk abin da kuke tunani an ba wa magabatanku, to fa Allah ya ba wa, ya ba ku kai, to fa Allah ya ba wanda suka rigaye ku na jin daɗi, amma fa ma aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala afidatuhum. To wannan kenan. Wannan wani ɗakin wanka ne na masu ƙasaita na garin. In ka shiga garin duk zafin da ake sai ka ji yana sanyi, haka lokacin sanyi sai zafi. Za ka ga yanda ake shiga, shahararren waje ne wanda ba kowa yake shiga ba sai mai iko a wancan lokacin. Ana gyara shi, ana waje ne da manyan sarakuna. In mun suke kallon fina-finai irin su Spartacus da sauransu za su gane irin wuraren da ake. Nan ka ga nan duk wuri ne na da ake tara ruwa da su kuma suna daga sama suna enjoying ɗin weather ta wajen mai daɗi. Yauwa. To wannan shine a taƙaice garin wannan. Alaƙar su kuma da zina, kamar yadda na faɗa maka, akwai gari ne da ya shahara duk duniya a lokaci. Har yanzu in ka je akwai wuraren da za ka tarar da zane-zane na batsa a jikin bango. Akwai ɗakunan da ma ba a bari ainihin yara su shiga kamar wanda suke under 18 ages. Akwai kuma zane-zane irin dai na batsa da abubuwa da suka yi a cikin. Wannan kaga duk wajen yin wanka ne, swimming pool sai haka na cikin ɗakuna masu kyau. To wannan kenan. Da fatan ɗan abin da na faɗa wannan ya isa mutum ya sake bincike, zai gani a intanet da bayanan wannan gari da sanda aka yi discovering ɗin shi da sanda mutane suka fara zuwa yawon buɗe ido da adadin mutanen da suke ziyartar wurin. To haka za ka ƙaddara ka ga yadda abubuwan suke kasancewa. Da fatan Allah ya amfane mu da wannan. Wannan na je ne bara shekarar da ta wuce a cikin watan June 2023 na je na shiga. Duk wanda zai shiga nan yanzu sai ya biya euro 20, kamanin kamar naira 30,000 da wani abu a kuɗin Najeriya. Duk wanda zai shiga nan sai ya biya euro 20. To kuma a shekara ka ƙaddara suna samun sama da wata mutum miliyan 2 ko miliyan 1.500 da suke zuwa ziyarar wannan garin a duk shekarar duniya. Su waje ne da ya zama wajen siyaha babba, wajen yawon buɗe ido.